Welcome to Bauchi, a state in northern Nigeria. Violence against women, including sexual abuse, abandonment, domestic violence, child marriage, and other forms, are just a few of the risks women face on a daily basis. Years of violent conflict continue to deepen this injustice. Despite this, women are realizing their power to transform their lives. Dada is one of these women. She lives here in Bauchi, in Maraban Liman Katagum community in northern Nigeria. This morning, Dada is preparing her daughters for school. 9 months ago, a typical breakfast will have been leftovers, but thanks to her training on health and nutrition, Dada now knows how to prepare a nutritious breakfast to set her children up for a day of learning.
Sunana Dada Mai Sale, na zo daga Yobe, na zo zama a Bauchi. Ina muku barka da zuwa gidan nan, na gode da zuwa. Abin da ya kawo ni Bauchi, gudun hijira ne a lokacin da ake faɗan Boko Haram a cikin garinmu na Potiskum. A cikin lokacin mijina tsohon ɗan sanda ne, ya je an yanka abokinsa ne, har gida aka same shi. Da ya je wajen jana'idansa ya aka jefa musu leta, su ma shi ma aka ce saura shi. Shine da ya zo sai ya bar. Ni matan Garba Isa. Ni ce ta biyu a gurinsa a cikin matan shi. Ina da yara guda biyu, dukansu 'yan mata. Kishiya na Khadija tana da yara guda biyar, biyu maza, uku mata. Da kafin na shiga Women for Women ba na cin abinci lafiyayye da ban san shi ba, nakan ci ɗumame ne, nakan ba ma yara na ɗumame da safe. Ma yanzu da aka koyar da ni a Women for Women, in gari ya waye nakan ba ma yara na kunu da ƙosai, saboda duk a sanadiyan koyarwar Women for Women ne na koya wannan, kuma na ga mahimmancin shi, yara na suna da lafiya yanzu gaskiya ba kamar da ba.
Once her children are safely off to school, Dada then leaves home and heads to her training center. In the scorching heat, it is about a 30 minutes walk to her group's training center. Some of her classmates have to walk for over an hour. There are 25 women in each group, and Dada is her group's secretary. She arrives early, responsible for cleaning and preparing the classroom for the others enrolled with her.
Koyar da mu da dai muna zaune ba haɗin kai, da muna zaune ba haɗin kai, da ka ga makwabta ma da makwabta, wannan za ta fito ba gaisuwa ba komai. Amma yanzu tun da muka shiga, shikenan, mun samu haɗin kai. Kana fita, in ma baka ga ɗan uwanka ma, za ka ce, "Yau wacce lafiya kuwa?" Mun samu haɗin kai.
Abin da ya fi min daɗi a Women for Women shine ɓangaren cin zarafi na 'yancin 'yan adam mace. A da gaskiya ana cin zarafin mu mata akan cewa ba za mu yi abu ba sai wanda namiji shi yake da 'yanci ya yi. Ɓangaren karatu, ana fifita maza akan cewa su da su karatu, mu mata ba.
These 25 women, burdened with loss and trauma and their experiences of conflict, all live below the extreme poverty line on less than $1.90 a day. They spend 12 months in our Stronger Women, Stronger Nations program, learning how to earn an income and save, gain knowledge and resources to care for their families, and defend their rights.
Yanzu ina wata na 9 a Women for Women. Sannan a cikin watanni 9 nan na samu canji sosai daga cikin gidana da jikina, da kuma haka al'umma anguwanmu ma nakan ɗan gaggaya musu abubuwan da nake samu, su ma suna fahimta na a Women for Women.
Koyarwan da ya fi min daɗi shine raba aiki a tsakanin jinsi. Da ni nakan ga yara na ƙananu ne, ba su isa yin aiki ba, shi yasa ba na ba su aiki. Amma da aka koyar da ni a Women for Women, na zo ni na raba musu aiki, saboda sun dukansu mata ne. Na sa ɗaya tana wanke-wanke da safe, ɗaya ta yi shara, ni kuma sai na musu girki, abin da za su ci su tafi makaranta. Yanzu da mun tashi daga nan, zan wuce kasuwa ne, zan je in siya kayan jari na.
When Dada joined our program, she was already a business owner, selling rice from her home. She chose trading as her vocational skill, and our training has helped her grow her business to increase her revenue to better support herself and contribute to her household income.
Ina sayar da shinkafa a cikin gidana, kuma alhamdulillah kasuwa yana tafiya, ina samun kwastomomi. Ina kasuwanci a gidana, ina sayar da shinkafa, kuma alhamdulillah kasuwa yana tafiya, ina samun kwastomomi. Ya inganta, tunda a cikin shi nakan yi amfani da kashi ɗaya daga cikin wannan riban na a cikin gida zuwa ɗan cefane. In babu haka, nakan ɗan taimaka ɗan makarantar yara, duk nakan taimaka a cikin wannan riba. Nan da shekara 3 mai zuwa, ina sa ran Allah ya yarda zan fi haka kasuwanci. Na son in buɗe kasuwancin ya fi haka, har in ɗan gina ɗan shago a ƙofar gida, ɗan saya kaya in zuba. Ina son in fi hakan Allah ya yarda.
Ni sunana retired ASP Garba Isa daga Yobe State. Muka zo nan garin, yanzu muna da shekara 10 a nan garin. Ina jin na kai 65 a shekaruna. Gaskiya na koyi darasi game da koyarwar maza sosai, yanayin yadda za ka zauna da iyalanka, da yanayin yadda za ka zauna da mutane da jama'a, mu mori juna, ku kori juna. Na ɗauki wannan darasin sosai. Sakona da Women for Women, su ci gaba da wannan darasin da suke yi, da suke yadawa a duniya gabaki ɗaya, ba ma Bauchi State gabaki ɗaya ko Mararraba State gabaki ɗaya ba. Duk waɗanda wasu ma'amala ya shafe su, ko rashin jituwa ko rashin zaman lafiya, ya kamata su faɗaɗa abun, su ci gaba da yi. Mu kuma mun gode, mu da suka zo karanta da mu ana, mun gode Allah, mun gode masu, Allah ya saka musu.
When women like Dada receive the social and economic skills to transform their lives, they pass on this knowledge to those around them, creating a ripple effect for generations. That is the power of Women for Women.
Mun gode Women for Women da ta ba mu ilimin da ya canza rayuwarmu.